Gobarar ta ɗauko cinye dajika da kuma garuruwa da kuma ƙauyuka. A yanzu tun tana kaiwa ana kwashe mutane, har ta kai ta kawo ana tsintarta anan kuma sai a ganta anan. Wato dai ina ganin cewa kutankwacin waccan gobarar ce da aka samu ita take ƙoƙarin faruwa a wannan karan. Sai dai fa gashi nan abin ya zo ya tunkara, yanzu tana cin gidaje, tana cin motoci, kuma tana cin manya-manyan bariki da kuma manya-manyan kamfaninnika, kuma tana cin gonakai da kuma dabbobai a cikin dajika, musamman a ƙauyukan Washington DC da kuma sauran garuruwa. Wato yau kwana 3 da fitowar gobarar nan, amma ba a fito ba ta zuzuta ba kamar irin yau, kamar irin jiya da daddare zuwa yau ɗin nan. Yanzu mamaya take yi, kuma iskar sai ƙara fitowa take. Kuma abin da zai baku mamaki, yankin Turai a yanzu haka ana cikin wani yanayi na zafi da ba su taɓa ganin irinsa ba, wanda ana tunanin cewa wannan zafin ne yake tayar da wannan gobarar a tunanin su kenan. Amma dai a yanzu gashi na abin ya wuce hankalin mai hankali, sai cin gidaje take da garuruwa a ƙasar America, amma shiru kake ji. Duk da akwai garuruwa da dama, ko kuma ce akwai ƙasashe da dama da suke fuskanta, wanda ana tunanin cewa ma ya fi na bara, amma ga baki ɗaya mun fi mai da hankalinmu ne. Ni dai na fi mai da hankali na ne in ga yadda gobarar nan za ta yi. A daidai lokacin da mutumin da yake so ya sa ka masifa ko kuma yake so ya kashe ka, shi kuma Allah ya ɗauko masa abin da zai ɗauke masa hankali. To saboda haka sai mu ci gaba da addu'a, muna tunanin cewa Allah ne shi ma zai fara yaƙin sa ta wannan ɓangaren. Shi dama azzalimi duk mai son ya sa ka masifa baya ƙauna ya gansa a cikin masifa. A yanzu dai ƙasar America ta bazo da manya-manyan jiragenta na kashe gobara ga baki ɗaya, suna ta ƙoƙarin su ga sun kashe wannan wutar, amma wuta fa sai faɗaɗa take, kuma tana ta tunkaran manya-manyan gurare da kuma guraren da ba a tunanin ba a so ta tunkara, musamman guraren da bishiyoyi suka fi yawa da kuma gonakai suka fi yawa da kuma aka fi zafi. Saboda haka dai ga mu nan ga sunan. Ubangiji Allah kare musulman da ke ciki da ma kuma Kiristocin da babu ruwansu. Allah sa ya bi kadarorin gwamnati da kuɗaɗen da aka sassata aka giggina ƙasashen nan. Allah Allah ma ya ɗauke musu hankalinsu can su koma can su rabu da mu mu zauna.
A wani abu da ba a saba gani ba a ƙasar Amurka, wato ma'aikatan harkokin yaƙi ta Amurka, wato Pentagon, wanda ƙarƙashin jagorancin sakataren harkokin yaƙi na Amurka, wato Pete Hegseth, ta aika saƙonni ta ƙungiyoyi na WhatsApp da daman gaske zuwa ga janarorin sojan Amurka akan tana neman su ba ta mafita akan yaƙin ƙasar Iran. Wato ma'aikatan harkokin yaƙin ta fitar da wa'innan bayanan ne ta hanyoyin wa'innan group group ɗin ko sashe na ƙungiyoyi na WhatsApp, saboda irin yanayin da hukumomi na yaƙin Amurka na CENTCOM da ke yankin Gabas ta Tsakiya suke ciki. Duk wani yanayi na yaƙi na Iran, idan ka kai ma Iran hari ta hannun dama, to sai ta riƙe yatsu aƙalla guda uku a hannun daman nan. In ta kafa ka hauri Iran, sai Iran ta riƙo ƙaurinka ta kama kai. In ma ta kai ka kai ma Iran duka, to Iran sai ta shaƙe wuyanka. Wa'innan ƙungiyoyin na WhatsApp ana zaton kowanne zai tura irin suggestion ɗin shi da irin yanayin da yake ganin abubuwa za su kasance. Rundunar sojan Amurka, gwamnatin Amurka ta rasa yadda za ta yi da ƙasar Iran. Duk ta inda ka fito ma mutanen, suna da hanyar da za su kare kansu kuma su yi maganinka. To ma'aikatan ta tuttura wa'innan saƙonnin, ana jiran janarorin su tura saƙonnin su suma na hanyoyin da za a samu a yi maganin Iran a fita daga wannan yaƙi. Kun ga wannan al'amari lamari ne wanda ya tauri ƙwarai da gaske. Iran ta ma Amurka tauri, abinda ba a taɓa gani ba a tarihin duniya. Ƙasa mai ƙarfin nukiliya, mai ƙarfin makamai, mai ƙarfin arziki, mai yawan sojoji da komai da komai, amma ta kasa cin galaba ko cin Iran.
Kun ji abin da Janar Mohsen Reza ya ce. Ya ce sun gama shirye-shiryensu ba, sun tanadi makaminsu mai linzami ba, sun ware gurare har guda uku a cikin Kyiv da ke Ukraine inda za su kai hare-harensu a ciki. Ya ce sun gama wannan magana, sun gama shirye-shiryensu, kurin hari za su kai, sai kuma Ukraine ta ba da kanta. Ma'ana ta tafi social media da Ukraine da shi kansa Zelensky din da sauran makarrabansa suna roƙon Iran akan cewa ta yi haƙuri. Kun san sun fito sun ba da uzurin cewa Ukraine cikin kuskure ta kai wa jirgin Iran hari, wanda har ya silar mutuwar ran matuki a cikin wannan jirgin da aka kai wa hari. Sun ce sun gama shirye-shiryen, sun ware location kusan guda uku. Kuma wannan location ɗin nan inda suke haɗa wasu drones ne a cikin Kyiv wanda ana amfani da shi a dinga kai wa Rasha hari. Location ɗin nan ana ƙirƙirar drones wanda ake amfani da su ake kai wa wasu gurare a Rasha hari. Yace sun gama magana, sun gama samun Sun gama samun information daga Rasha da kuma satellite image ya nuna musu inda za su har guda uku, wanda dama a ka'ida a yaƙin a ka'idar doka ta duniya, inda mutum ya hare ka, kana da right ɗin da za ka hare shi. To wannan in ma sun hara, ba abin da za a yi musu. Sai kuma Zelensky da shirin muƙarrabansa suka dinga tafiya suna roƙon manya-manya a cikin Gabas ta Tsakiya akan cewa ya haƙuri, su yi haƙuri, wallahi cikin kuskure ne. Kuma gaskiya kun duba, kusan ɗin da ɗan kuskure, dan ka tambayi kanka, babu ce da za a yi Zelensky kurin ya ce wai zai hari Iran. Kun gane? Saboda ya san kansa cakwakiya zai sa kansa a ciki. Na ɗaya, ga Rasha nan tana dukansa ta ko ina. To kun ga ta nan ta gefen wa kenan Iran za ta fara dukansa. Kuma Iran ta fara dukansa, Iran ita irin dukan da take ba irin dukan da Rasha take masa ba. Sun ga dai abin da irin dukan da Iran ta yi wa Amurka yanzu haka a cikin Gabas suke ko take cikin yi mata yanzu haka. Yanzu kaf Amurka sun sai guduwa suke daga bases ɗinsu. Sun gudu daga bases guda uku: Iraq, Jordan, Kuwait. Yanzu nan gaba za a tafi Qatar ma da UAE. Yanzu kansa za a jiyo saura su.
Alhamdulillah jama'a, mun fuskanci kiraye-kirayen waya na manya-manyan ƙasashe har guda uku, in ji Abbas Araghchi. Inda ya ce manya-manyan ƙasashen nan sun fito sun tabbatar musu, tabbatar da Jamhuriyar Musulunci cewa a haɗin gwiwar da ƙasar America take yi da ƙasar mamaya wajen ba da support da kuma ba da makamai da kuma ba da guraben kai hare-hare, inda suka tabbatar da cewa to su fa sun zara hannunsu kuma babu su. Sannan kuma suna roƙon Jamhuriyar Musulunci akan cewa duk wata yarjejeniya da kuma wani da kuma yarjejeniya da kuma zargin su da za ta dinga yi fa su fidda su, sun riga sun barranta kansu, kuma suna roƙon zaman lafiya da Jamhuriyar Musulunci a koda yaushe. A wannan ƙasashen da ba kowace ƙasa ba ce illa iyaka Ingila da kuma Birgediya da kuma ƙasar Ukraine, inda Abbas Araghchi ya fito ya tabbatar da cewa sun tabbatar da cewa a hare-haren da ƙasar America take so ta kaddamar ko kuma a haɗin gwiwar da suke so su kaddamar, su fa sun zara hannunsu, babu su, wanda yana ɗaya daga cikin danga rashin kai manyan hare-haren da Trump ya kasa kaiwa, inda ƙasar Ingila ce dama ake ganin cewa ta ba da airport ɗinta ko kuma sansaninta a kwanakin baya, inda ta fito ta tabbatar da cewa to fa a yanzu babu hannunta, kar wani abin ya zo ya samu Jamhuriyar Musulunci ta kai musu manya-manyan hare-hare da ita da Brigadier da kuma ƙasar Ukraine. Ƙasar Ukraine ta fito ta tabbatar da cewa har da ta kai shekaran jiya ma a rashin sani ta yi shi, kuma tana ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri, ba za ta ƙara ba, kuma sannan ba za ta kwatanta kai irin wannan hare-haren ba. Su zaman lafiya suke so da Jamhuriyar Musulunci, inda Abbas Araghchi ya fito ya tabbatar da cewa to fa duk wata ƙasa da take so ta kai mana hari ko kuma haɗa kai da ita, to ta tabbatar da cewa duk lokacin da aka kai mana hari, to ita ma tamkar ta kai wa kanta da kanta hari ne. Duk ƙasar da kuma ta aka ga ba a kai mata hari ba a fagen duniyar nan, to ita ce bata kai wa kanta hari ba. Ma'ana ta idan kaga an kai maka hari, to kai da kanka ka kai wa kanka hari. Ta ya za ka kai wa kanka da kanka hari? Shine ka ɗaura gindi ko kuma ka ɗaura ɗamara ko kuma ka haɗa kai ko kuma ka ba da wani yanki naka a kai mana hari. To ku tabbatar da cewa makamanmu suna nan a sete duk inda ƙasar ka take, kuma duk wani tattalin arzikinka za mu lalata shi muddin kuka lalata tattalin arzikinmu ko kuma kuka kashe mu ko kuma kuka guguntar da mu, to makamanmu suna nan. Gargaɗin da jawabin da Jamhuriyar Musulunci Abbas Araghchi ya yi musu kenan, inda kuma ya ce a zauna lafiya. Allah ya sa mu.
Ku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Shin ina aka kwana dangane da batun kai munanan hare-hare a cikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran? Ku zo mu tattauna dangane da halin da ake ciki. To a jiyan dai ko kuma a ƙarshen makon nan akwai wata kyakkyawan tattaunawa ta wayar tarho wadda aka gabatar tsakanin ainihin shugaban ƙasar Amurka da kuma yarima mai jiran gado, wato Bin Salman, wato na Prince na Saudi Arabia kenan. Wato abinda rahotanni suke nunawa shine Bin Salman ya kira shugaban ƙasar Amurka, sun tattauna, ya gargaɗe shi ko kuma in ce ya faɗa masa cewa ya dakatar da wannan shirin na kai hare-hare a cikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Biyo bayan irin martani ko kuma barazanar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi wurin tabbatar ma da ƙasashen cewa muddin duk ƙasar da ta bari aka amfani da sararin samaniyanta ko kuma filayen sauka da taki na jiragen su aka kai ma Iran hari, to lallai za su ɗanɗana kuɗansu. Kuma wannan ba wai irin yadda suka saba gani bane ba, a'a, wani sabon ainihin scenarios za su gani wanda ba su taɓa ganin irinsa ba. Ma'ana Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tabbatar da cewa Amurka, duk wani na'urorin kariyar Amurka wanda ke wani yankin, already ta riga ta lalata almost 80%. Don haka ƙasashen Larabawa kuma sun tabbatar da wannan, saboda sun fi kowa sanin wace ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran, saboda su a ƙasarsu ne abin yake faruwa. Duk irin yadda Amurka take ikirarin ƙarfi tana iya zuwa ta saka bam a cikin ƙasar Iran, to bayan ta saka bam ɗin, retaliation da yake biyowa baya, su ƙasashen Larabawa su ne suke ɗanɗana kuɗansu, saboda su ne suke tabbatar da ainihin ƙarfin makaman Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma wace irin ɓanna suke musu. Zan sanya muku radoji Ko kuma in ce na'ura ta kariyar sararin samaniya wadda take taimakon jiragen yaƙi, sannan kuma take kakkaɓo ainihin missile ko kuma drone wanda Jamhuriyar Musulunci take harbowa, wanda suke da tsada, wanda aka ƙera da dalolin miliyoyin dalolin Amurka, wanda cikin ƙanƙanin lokaci Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta samu nasara a wannan yaƙin da aka yi, ta lalata kusan kaso 85 a cikinsu. To da wannan ne wanda idan har an kai ma Iran hari a yanzu ta yi retaliation, wani makami na kariya Amurka take da shi ko Isra'ila ko kuma ƙasashen Larabawa baki ɗaya wanda za su iya dakatar da hare-haren Jamhuriyar Musulunci ta Iran? Idan ba za ku manta ba, a da idan Iran ta harba makami guda biyar ko kuma guda 15 ko kuma akalla ta halba guda 20 a lokaci ɗaya, to na'urar kariyar sararin samaniya na Amurka takan yi ƙoƙarin kakkaɓo akalla ko biyu ko uku daga cikin wannan makama, amma kuma sauran na faɗawa. To yanzu kuma da Jamhuriyar Musulunci Iran ta lalata ai dukkanin radojin da Amurka take takama da su, dukkaninsu ta lalata su wanda ke yankin baki ɗaya, ta ɓata su, wanda ba ƙaramin naƙasu ba ne ga sojojin Amurka da kuma ma ainihin Amurka baki ɗaya da sauran ƙasashen Larabawa. Wannan shine dalilin da ya sanya shi Bin Salman ya kira Amurka yake ga mata cewa maganar wannan harin kada a aiwatar da shi, saboda ajiyan Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta isar da saƙo ta ainihin bakunan shugabanninta, tun daga ainihin a foreign minister wato Abbas Araghchi da kuma parliament speaker wato Ghalibaf da sauran irin su ainihin a marubuci ko kuma masanin diplomasiya na yankin Gabas Tsakiya kuma ɗan ƙasan Iran wato Professor Marandi. Shi ma ya ƙara tabbatar ma da Amurka cewa lallai har yanzu ya kamata su sani, su san wace ce Iran. Ya kamata su san cewa Iran wata ƙasa ce wadda ta wanzu shekaru dubannai da suka wuce a baya. Don haka kada su yi tunanin cewa wai wannan ɗan ƙaramin scenarios da suke amfani da shi zai iya kawo ƙarshen Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Asali ma za su ƙara tona ma kansu asiri da kuma ainihin buɗe ma ainihin kansu tsiraici a idon duniya da ƙara ganin a kariyarsu ko kuma ƙara ganin nakasansu ko kuma ƙara ganin gazawansu a idon duniya a daidai wannan lokacin. To wannan fa shine dalilin da ya sanya ainihin Amurka da bata aiwatar da wannan hare-hare ba. Wato abin da yake faruwa, matukan fa Amurka na so ta ƙara yin wani yaƙi da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to fa sai dai ta shigo ta ƙasa, wanda ta ƙasan kuma nan ne ƙarshen bala'in yake. Billahi azum, idan sojojin Amurka suka sake suka sanya ƙafansu cikin ƙasan Iran, billahi azum za su samu, za a yi asara ta rayukan sojojin Amurka wanda a tarihin duniya wallahi ba a taɓa yi ba. Kai ko asarar sojojin da Amurka da aka yi a Iraki, wallahi wannan za ta linka linkin balinki. Ƙasan da ko ka sa hara ta ruwa ko ka sa hara ta sama, shine za ku yi tunanin za ku ground invasion, ku shigo cikin ƙasa ku hare ta. Wannan lissafi ne wanda magana gaskiya idan har suka bi wannan lissafin nasu, to ƙaryansu ta riga ta ƙare nan take. Jamhuriyar Musulunci ta za ta kawo ƙarshen su. Wannan shine abin da yake faruwa. Ko kun san cewa akwai labarai wanda ba a gaya muku dangane da ƙarfi da kuma wace ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma izzar Jamhuriyar Musulunci ta Iran? Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe wanda suke yayi aƙalla sama da ɗalibai na ilimi na kimiyya, wato scientists, tun daga ɓangaren scientists da kuma technology. To tana ɗaya daga cikin wadda a shekara ɗaya Iran tana yaye ɗalibai sama da 230,000 a shekara ɗaya take yaye wannan ɗaliban, wanda ta fi Jamus, ta fi Faransa, maganar ma Amurka ba a maganarta. Sannan Iran tana ɗaya daga cikin ƙasar da take ƙirƙirar na 85% na magungunan da ake amfani da su a cikin ƙasar Iran ana ƙirƙirar su ne a cikin scientists na Iran su da masanan cikin Iran, su ne suke ƙirƙirar ɗawan magungunan a cikin ƙasar Iran. Iran ba ta dogaro da wata ƙasa ta ɓangaren magani, balantana ta ɓangaren ƙere-ƙere na technology, ba ta dogaro da wata ƙasa. Iran tana ɗaya daga cikin ƙasan da take ƙera, ta fi Jamus ƙera motoci. Yanzu magana da muke gaya muku nan, motoci ta fi Jamus. Sannan Iran tana ɗaya daga cikin ƙasar da take ƙera injina, turbines na inji wanda ƙiran Jamus ne, wanda yanzu Iran, engineers na Iran yayi reversing engineer, injiniyoyin Iran sun yi reversing engineer na wannan injinan. Yanzu Iran ne take fitar da almost, tana ɗaya daga cikin ƙasan take fitar da irin wannan turbines engine ɗin a duniya baki ɗaya. Duk wannan labarin ba za a gaya muku ba, sai dai a gaya muku propaganda. Ƙasar da take iya yaye ɗawancan ɗaliban da na gaya muku, ƙasar da take iya ƙera makami a cikin wata ɗaya ta iya ƙera missile 3,000, wannan ƙasan ce za ka iya tunanin a cikin ƙanƙanin lokaci za ka kawo ƙarshen ta. Asali ma inda take aje makamanta har yanzu.
Masana leƙen asirin Isra'ila da na Amurka da na ƙasashen Laraba gaba ɗaya sun gaza wurin ainihin gano hakikanin ina ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran take adana makamai, balantana kuma su gano ina ne take kera wannan makaman. Ga wani hoto na zan kafe muku wanda zai tabbatar muku da Iran ba ta yanzu bace ba. Tun daga 18th century zuwa 19th century har zuwa 21 20th century, Iran ta wanzu, kuma daula ce wadda ta gwabza yaƙi da dauloli daban-daban, ba a kawo ƙarshen ta ba. Sai ku a daidai wannan lokacin, ku da ƙasan ku gaba ɗaya, Amurka ba duka Amurka, idan ka ɗauko ƙarnin tun ka ɗauko 21 century zuwa yanzu, 20th century zuwa yanzu, iya tarihin Amurka da Ingila ma gaba ɗaya zaka ba da, iya wannan ne zaka ba da. Sannan idan ka ɗauko ita kanta Isra'ila, wadda gaba ɗaya kafuwanta zuwa yanzu har yanzu bata kai shekara 80 ba da kafuwa ma gaba ɗaya. To ita ne wai kuke tunanin wadda tsarin duka ainihin population na mutanen Isra'ila bai gaza sama da mutum bai kai mutum miliyan 40 ba har yanzu magana da muke ga muku nan. Iran tana da population sama da miliyan 90 yanzu magana da muke ga muku nan wurin. A wannan ƙasar ce kuke tunanin a ɗan ƙanƙanin lokaci za ku iya kawar da ita? To tsarin Iran ma gabaki ɗaya ba yana ya sha bamban da sauran tsarin ƙasashen da Amurka ta saba irin zuwa ta yi invading ko kuma ta je ta kai hare-hare ta ci gaba da abin da take so. Ta sha bamban da sauran ɗaunan ƙasashen. Kun ji dai labarin da muka baku, ɓangaren engineering, ɓangaren health, ɓangaren medicine, ɓangaren technology, ɓangaren duk wani abin da duniya da manyan ƙasashe suke dogaro da shi a duniya, Jamhuriyar Musulunci tana dogaro da nata ne na kanta. Hatta lokacin da aka yi COVID-19, Iran ita ce ƙasa ta farko wadda ta ƙirƙiri vaccine COVID-19 na vaccine wanda ita ta ƙirƙira da kanta, ba ta dogara da wata ƙasa ba. Da cikin ƙasar da aka ƙirƙira aka rinka amfani da su. Wannan ƙasar ce za ku yi barazana da cewa za ku iya kawar da ita a dare ɗaya? Magana gaskiya, lissafin ku ya kamata ku canja shi. Jamhuriyar Musulunci ta Iran sai ta Allah ta yi. Ko ku bi ku ƙyale ta aiwatar da activities nata kamar yadda kowace ƙasa ke aiwatarwa, ko kuma ku ci gaba da matsa namba wurin cewa za ku yaƙe ta, ta yi salon kawowa ƙarshen ku baki ɗaya da rushewan ku baki ɗaya. Wannan shine reality, wannan shine abin da ainihin alƙaluma suke tabbatarwa. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da laluƙo muku halin da ake ciki. Fatan za a kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.
Babban kwamandan rundunar IRGC ta ƙasar Iran kuma mai ba tsohon jagoran kolin ƙasar Sayyid Ayatollah Ali Khamenei shawara, Muhsin Rezaei, ya bayyana cewa ƙasar Iran ta dakatar da yunkurin ƙaddamar da waɗansu manyan ayyukan soji a cikin gidan ƙasar Ukraine a cikin waɗansu gurare guda uku, sakamakon neman afuwar da ƙasar ta Ukraine ta yi ga Jamhuriyar Musulunci bayan samun rahotannin kai hari a iyaka da tekun Caspian wanda ya janyo rasa ran mutum ɗaya ɗan ƙasar ta Iran. Babban kwamandan dakarun sojin ƙasar Iran mai ba da shawara ga jagoran kolin ƙasar ya bayyana cewa ƙasar Iran ta kasance a cikin wani babban shiri na yunkurin ƙaddamar da wani babban matakin ayyukan soji a cikin gidan ƙasar Ukraine, inda ya bayyana cewa dakarun rundunar sojin ƙasar Iran sun shirya tare da gabatar da wani babban shiri na jagoranta kai hare-hare a waɗansu gurare masu matuƙar muhimmanci a cikin gidan ƙasar Ukraine har guda uku. Sai dai daga baya Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta dakatar da wannan shiri sakamakon waɗansu matakai masu mahimmanci wanda aka cimma. A cewar Muhsin Rezaei, ƙasar Iran ta shirya wani babban matakin ayyukan soji a kan ƙasar Ukraine ne biyo bayan wani hari wanda ƙasar ta Ukraine ta ƙaddama a kan jirgin ruwa na Jamhuriyar Musulunci a iyaka da tekun Caspian. Rezaei ya ƙara da cewa dakarun IRGC na Iran suna cikin gabatar da babban shiri, sai dai ya bayyana cewa an yi jinkirin aiwatar da wannan al'amarin ne biyo bayan uzurin da ƙasar ta Ukraine ta bayar. Rezaei ya ƙara da cewa ƙasar ta Ukraine ta nemi afuwa tare da ba da haƙuri ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran dalilin da ya sanya ƙasar ta Iran ta dakatar da aiwatar da wannan babban mataki. Jami'in ya bayyana wannan ne a yayin gabatar da wata babbar tattaunawa da shi kai tsaye a babban gidan talabijin ɗin ƙasar, inda ya bayyana cewa dakarun IRGC sun kasance cikin babban shiri kafin daga bisani a bayyana dakatar da wannan shiri. Sai dai a ɓangaren su, hukumomi a cikin gidan ƙasar Iran sun bayyana cewa mutum ɗaya ya rasa ransa a yayin matakin da ƙasar ta Ukraine ta ƙaddamar akan wannan jirgi mai safarar mai a iyakar tekun na Caspian. Sannan kawo yanzu waɗansu majiyoyi masu tushe wanda ke da alaƙa da manyan kafafen watsa labarai na duniya ba su bayyana wani al'amari wanda ya fito daga ƙasar ta Ukraine mai alaƙa da wannan ba. Wannan da ya kasance kai tsaye sanarwa ce da kafofin watsa labaran ƙasar ta Iran. Rahoton da ya kai tsaye yana duba da yadda ake ƙara samun ƙaruwar tashe-tashen hankula da kuma rashin jituwa a cikin wasu ƙasashe wanda ke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Asiya ta Tsakiya. Abin tambaya dai a halin yanzu shine, kana ganin soke yiwuwar kai wannan hari zai taimaka gurin dawo da aminci da kuma yarjejeniyoyi tsakanin ƙasa da ƙasa, ko kuwa lamarin zai ƙara haifar da wani sabon rikicin ne a nan gaba? Me ra'ayinka?
'Yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a ƙauyen Matankari da yake Take Tsaba a ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara a jihar Zamfara.
Wannan hari fa ba wanda daɗewa aka kai shi ba. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 na dare, wato za a wayi gari kenan ranar Monday jiya. Aka kai wannan mummunan hari, aka kashe mutane biyu da ba su san hawa ba san sauka ba, kuma aka yi garkuwa da sama da mutum 30, kamar da wata jarida ta yanar gizo-gizo ta ruwaito. Gashi nan na muku quoting na gani. Jihar Zamfara jiha ta ce, ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara gidana ne, sa'an nan kuma al'ummar da suke wannan yanki yan uwana ne. Jama'a, ni yanzu da nake cikin irin wannan hali na ganin irin wa'innan abubuwan, ku lissafa kullum sai na kawo muku post na wani incident da ya faru, ko dai na asarar rayuka ko dukiyoyi ko kuma duka biyu ko kuma garkuwa da mutane. Jama'a, kuna fahimtar irin halin da ire-ire na suke ciki a wannan yanki? Kuna fahimtar irin halin da iyaye da mata da dattawa suke ciki a irin wannan yanki? To amma gaskiyar magana shine, mu a matsayin mu na talakawa ba mu da abin da za mu iya yi face mu fito mu irin wannan dai surutun da muka saba yi kullum. Kuma surutun nan bai isa ya canja komi ba. Muna da gwaggwabar dama a hannunmu talakawa, ita ce ranar zaɓe. Idan muka bari ranar zaɓe ta wuce, ba mu da wani abu da za mu iya yi kuma gaba, sai kuma wani zaɓe. Saboda haka ya kamata a ce mutanen da muka zaɓa a matsayin shugabanninmu, mu tashi mu niƙa gari mu je mu same su: shin wane da muka zaɓe ka a kujera kaza, menene kake yi domin kare rayuwarmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu da addininmu? Amma ba ma yi, sai dai mu zo mu ci gaba da surutu. Kuma mu kaɗai talakawa ba za mu iya kawo wannan sauyin da ake magana ba, za mu iya kawo tsaro ba, za mu iya kawo kwanciyar hankali ba. Dole sai mun yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro, sai mun yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnati, sai mun yi aiki da kafaɗa da kafaɗa da sarakunan gargajiya da mu talakawa. Jama'a, in za mu gyara mu gyara, in za mu tashi tsaye mu tashi tsaye. Wannan ba lokacin tsoro ba ne, lokaci ne na mu yi aiki da masu ilimi daga cikinmu domin su bi kadun rayukanmu da dukiyarmu da ake salwantarwa. Duk wata gudunmuwa da ake buƙata a jihar Zamfara, a neme ni, a shirye nake ba da gudunmuwa. Ni aiki na ba iyakaci surutu ba ne a social media. A shirye nake da in yi aiki tukuru domin tabbatar da zaman lafiya da kare mutunci da addini da dukiyoyi da rayukan 'yan uwana da suka fito daga jihar Zamfara. Muna kira da gwamnati ta ji tsoron Allah, muna kira ga jami'an tsaro ji tsoron Allah su yi aikin su, muna kira ga sarakunan gargajiya su ji tsoron Allah su haɗa kan al'ummar su. Allah ya zauna jihar Zamfara lafiya, Allah ya zaunar da arewacin Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Sarkin Musulmi na Sokoto ya yi maganganu akan cewa a zo a zaɓi Tinubu. 'Yan arewa sun sa shi gaba suna ta zagi, musamman ma matasa ire-ire na. To maganar Sarkin Musulmin Sokoto ba ƙarya ba ne na cewa a zaɓi Tinubu, saboda babu wani wanda zai ce muku a zaɓa face Tinubu. To yanzu Sarkin Musulmin Sokoto wa kuke so ya ce muku ku zaɓa in ba Tinubu ba? Malam, idan hankali ya gushe, to hankali ke dawo da shi, ba hauka ba. Sarkin Musulmi na Sokoto ma'aikacin gwamnati ne, kuma gwamnatin Sokoto ta APC ce. Sarkin Musulmi kuma gwamnatin Sokoto ta naɗa shi, kuma gwamnatin Sokoto yake ma aiki, kuma duk wani abu da ya ci karo da muradin gwamnatin Sokoto, Sarkin Musulmi ba zai aikata shi ba. Ka gaya ma kanka gaskiya, in gaya ma kaina gaskiya. Mutanen da kuke comparing Sarkin Sokoto, Sarkin Musulmi na Sokoto da su, bishop bishop na Najeriya, wato malaman shehunan malaman addinin Kiristanci kenan, su fa 'yan kasuwa ne, suna da kasuwancinsu, mutanensu, al'ummarsu tana taimaka musu. Inda zaka gano cewa suna da pride, suna da mind na cewa suna da alƙibla, suna da aƙida da za su je su gaya ma shugaban ƙasa matsalan mutanensu, saboda mutanen su suke ɗauke da su, mutanen su su ne cin su, su ne can su, su ne suturarsu, su ne gidajensu, su ne ke masu albashi. Sarkin Sokoto kuma wa ke mai albashi? Ku ce wayan gwamnati. Kuna gani a masallatan da ake ba da sanarwa ana neman agaji, naira 20 20 kuke sawa a cikin wannan akwatin da yan agaji suke ɗauka. Su ko kuɗi maƙudai suke dungulawa su sa, millions of naira. Kenan sun san da cewa ko sun yi faɗa da gwamnati, al'ummar su za ta ci gaba da riƙe su, saboda akan neman haƙƙin al'ummar su abin ya faru. Shi ko Sarkin Sokoto idan ya faɗa da gwamnati, dama ba son shi kuke ba ku 'yan arewan Najeriya, zagin shi kuke yi. Ina zai je kai kukan shi? Waye zai bashi mota? Waye zai bashi gida? Waye zai ɗauki nauyin karatun 'ya'yan shi? Wane ne zai ɗauki nauyin kiwon lafiyar shi? Saboda haka bayanan da Sarkin Sokoto na cewa a zaɓi Tinubu su ne daidai, su ne gaskiya, saboda duk wanda ya ce muku a zaɓa in ba Tinubu ba, wallahi ya muku ƙarya. Saboda kuma ku 'yan arewa ba 'yan goyo ba ne. Duk wanda ya ce ya shiga bala'i, ya sa kan shi bala'i saboda ku 'yan arewa, har yanzu da sauran shi.
Idan kuma kun karyata magana ta, kun ce ni ma ƙarya nake faɗa, ku tambayi CP on top. Shin cikin ku da kuke zuga CP on top, cikin ku mutum nawa yake bin shi zuwa kotu yin shari'a da ake yi? Mutum nawa yake tambayar shin ya aka yi a kotu? Akan ku ne ya je barambara ma ya sa kanshi saboda kishi, tsantsar kishin da yake da shi naku. Kullum dan wani dan gwagwarmaya a Najeriya, sama da mutum miliyoyin mutane ne suke kallon aikace aikacen mu. Amma idan mun faɗa matsala, mutum nawa muke gani tare da mu? Idan kun san bala'in da mai mulki yake ji idan aka raba shi da mulki, to ku tambayi Jakolo. Lokacin ne za ku gano ya ake ji aka raba mutum da mulki. Ku tambayi Sarki Sanusi, kuma ku tambayi Sarki Aminu na Kano. Nan ne za ku ji ya ake ji in raba mutum da mulki. Saboda haka idan ka bi ɗan siyasa, ba zai taɓa cin amanar ka ba. Amma idan ka goya ɗan arewa, za ka ga disappointment. Saboda haka 'yan arewa, yaƙin ba Sarkin Musulmi zai muku yaƙi ba, ku ne za ku ma kanku yaƙi ta hanyar ƙin sayar da ƙuri'a ku a baku taliya ko zanin atamfa ko shinkafa ko wani abu, ko a baku 1,000 ku sayar ƙuri'a ku. Idan Sarkin Musulmi na Sokoto ya yaƙi gwamnati, ranar zaɓe kuka zo aka baku 1,000 kuka sayar da ƙuri'a ku, idan gwamnatin ta ci zaɓe ta koma, me zai faru da Sarkin Musulmin Sokoto? Ku yi aiki da tunani. Sarkin Musulmi ba zai muku yaƙi ba saboda ma'aikacin gwamnati ne. Ku ne za ku ma kanku yaƙi. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Idan wannan jawabi ya muku daɗi, ku tura shi ya je gaba. Idan bai muku daɗi ba kuma, ku bar shi haka nan inda yake. Allah ya gyara mana Najeriya, Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Wato jama'a, wata gagarumar masifa tana tunkarar wasu yankuna a ƙasar Amerika, wasu birane da kuma wasu dajika. Amma ban ga wasu media ko kuma wasu gidajen yaɗa labarai sun cika ɗauko abin ba, ko kuma an ci gaba da zuzuta shi, duk da abin faɗaɗa yake yi kuma girma yake yi. Jama'a, gobarar daji ta taso a ƙasar Amerika, musamman a manya-manyan biranensu da kuma wasu ƙauyukansu, wanda tana nan tana jin jeji, tana cin jeji ba iyaka. Ƙasar Amerika tana nan tana gwada manya-manyan jiragen ta na kashe gobara, tana ta ƙoƙari da ƙoƙarin ta ga ta kashe wannan wuta, amma abin yana so ya fi ƙarfinta. Idan ba ku manta ba, yanzu kusan shekara 1.5 zuwa shekara 1.5 zuwa shekara 2, shekara 1.5, ƙasar Amerika ta fuskanci wannan mummunar gobarar wanda ta cinye manya-manyan birane. Allah kaɗai ya san irin asarar da ƙasar Amerika ta yi. Ba dan munafukan ƙasashen Larabawa sun taimakawa da ƙasar Amerika da kuɗi ba, da yanzu ƙasar Amerika ta karye. To fa yanzu an ɗauko wannan hanyar. Yanzu manya-manyan biranensu da ƙauyukansu da kuma gonakinsu da kuma garuruwansu suna nan suna fuskantar gobara cikin 'yan kwanakin nan. Cikin 'yan kwanakin nan yankin Europe yana fuskantar gobara, musamman da aka shiga yanayin zafin nan. Idan ba ku manta ba, a cikin 'yan kwanakin nan Spain ta fuskanta, Germany ta fuskanta, a Faransa ta fuskanta, amma duk ba mu cika kawo su ba ne saboda hankalin mu yana wani guri, saboda mu ba nan muke so wutar ta ci ba. Amma yau cikin ikon Allah, Allah ya kawo wutar da inda muke so. Mutanen da suke so su sa wasu cikin masifa ne, ko kuma su kashe wasu, ko kuma su tayar wasu gobara, yau ga Allah yana musu aiki da kansu, yana tare musu da gobara. Babban roƙon mu shine Ubangiji Allah sa ta yi ƙarfin da tafi wancan ƙarfin. Allah dai ya kare musulman da ke ciki. Allah ya sa tafi ƙarfin da ta yi a wancan shekara ɗaya da rabin. Yanzu suna nan iya bakin ƙoƙarinsu, iya bakin ƙoƙarinsu da manya-manyan jirage an girgito ga baki ɗaya sararin samaniyar wannan gobarar ci take, amma kuma ƙara harbuwa take cikin dajika, kuma tana tunkarar manya-manyan garuruwa a babban birnin Washington DC a yanzu haka, a ƙauyukan Washington DC a yanzu haka magana da nake yi muku. Wasu masifu ne guda biyu suka tunkare su: ga tunkarar Gabas ta Tsakiya, ga kuma manya, ga kuma gobara ta taso. Kuma wannan gobarar ana tunanin cewa in ba a yi wasa ba sai ta fi waccan, saboda ana zafi da kuma iska da kuma iska da kuma daji yana ƙoƙarin bushewa. Allah ya sa mu dace.
Nukuda ta farko dangane da ainihin ikirarin da Amurka take yi na cewa za ta kaddamar da munanan hare-hare a cikin ƙasan Jamhuriyar Musulunci ta Iran tun daga jiya har zuwa yau, wato dai daren jiya da ya gabata, al'umma ta sha alwashi ko kuma ta yi bacci da tunanin cewa gari zai waye a ji ainihin munanan hare-hare daga Amurka da ainihin ƙawayenta kan ƙasan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. So daga ƙarshe dai abubuwa sun faru sosai, duba da irin yadda Amurka ta ɗauki serious na ganin cewa lallai za ta kaddamar da wannan munanan hare-hare. To mene ne ya faru? Ƙasan Iran ta yi barazana sosai. Mahukuntan Iran irin su Abbas Araghchi, wato foreign minister kenan, sun tabbatar da Amurka cewa kada ta ƙara yin gangancin yin aiki na soji kan ƙasan Iran a daidai wannan lokacin, dan za ta yi regretting, saboda sun san menene zai je dawo. Wato ma'ana sun san irin karɓan da za su yi da kyau da kyau, wanda ko ba za su iya jurewa ba, saboda babu wani komai yanzu na Amurka. Amurka ko da air defense system wanda take da kama da shi wanda ke Gabas ta Tsakiya ta tattare shi, yanzu babu shi. To ta ina ba su da kwamandan Amurka ya yi ikirarin cewa ba su da ainihin kariyan ko kuma kayan aiki ma na ruwa da na kariyan sararin samaniya wanda za su iya kare Isra'ila a daidai wannan lokacin. Ta kuke ganin wannan harin zai iya yiwuwa? To har yanzu dai harin bai tabbata ba. Da ƙarshe ma Amurka ta ikirarin cewa ba za ta kai wannan harin ba, ta dakatar da shi. So amma wannan wani strategist ne wanda dama sun saba amfani da shi, saboda yanzu da magana nake muku nan, tun daga jiya zuwa yanzu da yammacin nan nake ga muku, akwai rahoton da suke nuna cewa yanzu haka akwai jiragen da ke tanka a tankers kenan, jiragen da ke a dura ma jiragen yaƙi mai a sararin samaniya, wanda sun tashi daga ainihin filin jirgin Tel Aviv, wato babban birnin Isra'ila. Wato kenan akwai alamun cewa su iya kaddamar da wannan har-haren. Sannan kuma akwai rahoton ma da yake tabbatar da cewa ainihin hukumomin Isra'ila sun tabbatar ma da al'ummar Isra'ilawa ko kuma asibitoci wato da ke cikin Isra'ila cewa su kasance cikin shiri. Wato ma'ana kenan akwai tsokanar faɗa, za su iya kai hari, sannan kuma su san cewa abin da zai biyo baya ba mai daɗi bane, wato su kasance cikin shiri. Sannan an mai alerting mutanen Isra'ila cewa kowa irin ya ɗan shiga ƙarƙashin ƙasa kamar yadda aka saba, domin ɓuya wai su masu wayo. So akwai da alamun wannan harin fa zai iya tabbata. To kuma in ya tabbatan, magana gaskiya, Jamhuriyar Musulunci Iran da ikon Allah za ta nasara wurin kakkaɓewa. Sannan kuma retaliation, ma'ana ramakon da zai dawo ba mai escalation ɗin da zai faru ba ƙaramin escalation bane ba. Wannan shine maganar gaskiya, wannan shine abin da reality take nunawa. So bari mu dan dawo a ainihin abubuwan da nake tunanin za mu tattauna akan su kai tsaye a takaitaccen lokaci. A Saudi Arabia, ko kuma in ce Bin Salman, wato wannan dai prince na ainihin Saudi Arabia kenan dai mai jiran gado, ya fito ya magantu sosai, inda yake nuna goyon bayan, a inda yake ikirarin cewa yau Irakawa 'yan uwan shi ne. Kun manta da haɗin gwiwa Amurka aka yi hari kwanakin ba sati 2 da ya gabata a cikin Iraq, wanda aka kashe ainihin 'yan gwagwarmayan Iraq wanda su ne suka yi ainihin 'yanto Iraki daga ainihin mamaya ko kuma ta'addancin Da'ish da sauran ainihin 'yan ta'addan da Amurka ta rena a cikin ƙasan da sauran ainihin Isra'ila da sauran sunna. So da haɗin gwiwar wannan ainihin Bin Salman da haɗin gwiwar Saudi Arabia, ita ma ne ta kai harin da haɗin gwiwar Amurka. Sannan kuma wannan sabon minista na Iraki shine da haɗin da sa hannun shi kuma shi ya bada oda akan Amurka da Isra'ila da Saudi Arabia su kawo wannan harin, aka kashe ɗaruruwan ainihin 'yan gwagwarmaya kuma Irakawa. Duk sun manta da wannan. Shi ya sanya Allah ya yi gaskiya da ya ce Larabawa mafiya aza in ji kana neman munafukai a bayan ƙasa, to suna da munafinci. Haka Allah ya faɗe su. Allah ya yi gaskiya, annabi ma ya yi gaskiya. Ya sanya annabi a cikin Larabawa masu ya kasance shi ba Quraishi ne. Allah ya samu dace. Bari mu tafi kai tsaye akan abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokacin. Yana ikirarin cewa Irakawa yan uwan shi ne, shi Bin Salman kenan, saboda yanzu yana buƙatan haɗin gwiwa da Iraki da sauran ƙasashen Larabawa guda bakwai ɗin da yake son su yaƙan mashi ainihin 'yan Huti, wato 'yan Yemen kenan. 'Yan Yemen yake so a yaƙan mashi. Shi yasa yanzu kuma ya dawo yana kiran su 'yan uwa su haɗa saboda Larabawa ne, kuma a je a yaƙi kuma 'yan Yemen, su ma kuma Larabawa ne. Kai, wato Larabawan nan ba su da sense. Allah ya samu dace. Sannan abin da yake faruwa, kun san menene? Bari mu tafi kai tsaye. Wato dai yanzu magana da ke gaya muku nan, yanzu haka ainihin akwai shirye-shiryen cewa Amurka za ta iya kaddamar da wannan hare-hare kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To sai dai kuma gaskiya suna taka tsantsan sosai, saboda suna ganin cewa ba su da ainihin a kayan aikin da za su iya tsunkulo wannan abu. Amma fa dole sai sun kai wannan harin. Wannan shine reality, saboda bayan ainihin Netanyahu da shugaban ƙasar Amurka sun yi meeting, sun zanna, shi Netanyahu ya kaddamar ma ainihin shi a Trump cewa ga hanyoyin da za su bi su karya ko kuma su durƙusar da Iran. Wato idan harin na soji ba zai ba, misali, za su yi amfani duk wani economic, za su dawo duk inda Iran take hada-hada kasuwanci, take fitar da ainihin kayayyakinta, kuɗin shiga na samuwa, za su toshe wannan hanya. Dole babu, akwai hanyoyi da dama za su bi, kuma za su yi amfani da ƙasashen Larabawa ne. Ƙasashen Larabawa ne kuma billahi azum za su yi da kuma za su ba da haɗin kai. To sai dai kuma wannan ba zai yi aiki ba. Ƙasar da ta rayu a sama da shekara 47 a cikin takunkumin Amurka da takunkumin Europe baki ɗaya, takunkumin ƙasashen Larabawan, ita kaɗai ta surviving ta kai wannan lokacin, sai ku ce yanzu ne a daidai wannan gaban ma da kun yi exposing, kun tabbatar da ba ku iya komai, sannan ne za ku yi tunanin za ku kawo ƙarshen ta ta wata hanyar wai economics. To za ku iya hana ta business da Rasha da China ne? Ba za ku iya ba. Ƙarfin sojan Iran ya tabbata a cikin ruwa, za su iya yin hada-hada kasuwanci duk inda suke buƙata a wannan duniya da ta ƙarfin tsiya, ba wai ta arziki ba. To ta ya ku da kuka ɗauko duk makaman da kuka yi amfani da su tun daga yaƙin duniya na biyu har zuwa awon da kuka aji zuwa yaƙin duniya na uku, kun yi amfani da su akan wannan kasan, ba ku kasa samun, kun kasa samun nasara. Duk wani makami da kuka sani Amurka ta da tanada da mun yaƙin duniya na uku, wallahi ta yi amfani da shi akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ba su kuma samu nasara ba. Wai amma a hakan har yanzu ƙasa yaudaruwa, saboda shedan yana musu busa, kuma idan ƙarshen ka zo dole sai ka faɗa halaka. Wallahi za su kai hari ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma wallahi ƙara halikewa za su yi. Babban lamari ne zai faru insha Allah.
'Yan bindiga sun kai wani hari A ƙauyen Kasuwar Daji da ke ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Wannan sabon labari ne. Yanzu nake ganin rahoton cewa 'yan ta'adda sun kai mummunan hari a wato Kasuwar Daji. Kasuwar Daji, duk wani wanda yake a arewacin Najeriya ko kuma a ce jihar Zamfara, Sokoto da Katsina sun san ina ake ce ma Kasuwar Daji. Kasuwar Daji dai wani gari ne da yake kan hanyar Ƙauran Namoda. Sannan idan ka taso da Ƙauran Namoda kan hanyar Gusau, ya suna da kasuwa wacce mutanen arewacin Najeriya suna cin kasuwar nan sosai, kuma kasuwar su tana ci ne ranar Asabar, wato irin jiya kenan. To, wannan gari yana ɗaya daga cikin garuruwa masu tasiri, manyan garuruwa waɗanda ba local government ba a jihar Zamfara. Jama'a, ba wai labarin ne yake da muhimmanci ba na an kai hari ko an farmaki mutane ko an sace mutane ko an garkuwa da mutane. A wannan gaba da muke ciki, ina so amfani da dama in tabbatar ma duka al'ummar jihar Zamfara cewa faɗa da 'yan tsama a tsakaninmu da shugabanninmu ba shine mafita ba. Yanzu irin waɗannan hare-hare da ake kaiwa, ni a matsayina na talaka wanda ba komi ba, ni ba authority ba, ni ba gwamnati ba, da me zan iya amfanin mutanen Kasuwar Daji da shi? Yanzu idan an sace masu mutane a garkuwa da su, ni a matsayina na kawai influencer a social media, me zai ne wannan bidiyo da nake yanzu, da me zai karar da su, me zai amfani su da shi? Jama'a, ya kamata mu haɗa kai da shugabanninmu da talakawa da sarakunan gargajiya da malaman addini da matasan da suke cikin garuruwa, mu haɗa kai mu samar ma ƙasanmu da tsaro, tunda har 'yan siyasa da shugabanni sun fara faɗin cewa mu neman mu kanmu tsaro, mu neman mafita. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya faɗi wata magana a hirar da aka yi da shi satin da ya gabata akan batun sace ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu. Idan ciyaman bai tsira ba, idan alkali bai tsira ba, idan janaral na soja bai tsira ba, idan shugaban 'yan sanda mai mukami babba bai tsira ba, idan sarki mai babban sanda da rauni bai tsira ba, kai a matsayinka na talaka ba za ka taɓa tsira ba. Mu haɗa kai mu ci gaba da shugabanni addu'a, kuma ba shugabanni shawarwari, ku kuma shugabannin mu ku ji tsoron Allah. Faɗa a tsakanin mu talakawa da ku masu mulki ya ƙare. Mu zo mu haɗa kai mu taimaki ƙasar mu, mu taimaki jihar mu. Ba mu da wata ƙasa tafi Najeriya, kuma ba mu da wata jiha tafi jihar Zamfara. Allah ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara. Allah ya taimaki 'yan siyasa da shugaban da suke so su kawo sauyi a jihar Zamfara. Wa'inda kuma suke so mu ci gaba da zama cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, wa'inda ba su a samu zaman lafiya, Allah ka muna maganin su. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Jama'a, ku yi sharing wannan bidiyo, kuma ina ta'aziyya ga al'ummar wato garin Kasuwar Daji. Allah ya sa mu dace. Na duk mai zagin gwamnan Zamfara Dauda Lawal akan wannan magana, to kai ne ya zaga. Kuma wallahi tallahi yanzu ne Dauda ya gwada mana shi mutum ne mai adalci, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, sannan mutum ne wanda idan ya gayi magana haka take, ba wai dan saboda yayi siyasa ba. Kuma ko kai awwa in ka saurari wanga magana, sai ka tabbatar da cewa ko baka son Dauda, Dauda ya yi adalci kuma ya yi gaskiya. Sannan kuma sai ka ji kana son shi, sai ka ji kana fata alheri akan wannan zancen. Amma dai ku fara sauraron wannan magana.
Sun ci mutuncin mu mutanen nan, kuma gwamnatin jihar Zamfara ta kasa hitowa ko nan zuwa in ta kasa hitowa ko nan zuwa in ta taimaki shugaban karamar hukumar mulki na Bungudu. Ta ba yan uwa da aminai da wannan je ka dawo, je can, je can, je can. Amma mai girma gwamna Dauda Lawal ya kasa ce mana uffan, ko uffan uffan ma mara unwani ya ce muna akan ɗauki ciyaman mu ji sanyi. Wallahi ba mu ji.
To ku masu wannan magana, in ba ku san wa Dauda, bari in gaya muku wa Dauda. Dauda ne ho an ka sace yan uwa ne, aka ce za a biya kuɗin fansa, ina ga miliyan 300 ne. Dauda ya kai ƙasa ya ce bai biya. Kuɗin fansan da bai biya ba kenan aka anso yan uwan shi. Sai dai aka san yanda aka yi aka anso su ko aka sake su. Aka zo aka yi garkuwa da mutanen garin Magamin Diddi, ba inda ba mu yi ba. Mun tura sako akan gwamnati ta san abin da Dauda ya gaya ma BBC cewa ba zai biya ko sisi ba. Saboda shi bai ce su je su yi sulhu ba, su suka je suka yi sulhu kashin ba. To an sace sama da mutum 50, ba a biya kuɗin fansa ba, sai rayuwar ɗan mutum guda saboda ya yi kowa. Sannan wannan mutumin ma da aka sace ba mu ji daɗi ba, amma ga kumanta ciyaman ne, alhakin tsara local government guda shi ma yake kan shi. To shi lokacin da yake mulkin shi ya tsara rayukan mutane da ya hana a sace su? Mutum nawa aka sace a ƙaramar ko mulkin Bungudu? Mutum nawa aka kashe a ƙarƙashin mulkin shi? Shi wa ya zo ya zage shi akan wannan abun? Sannan a zo a gaya muna wata takarda ko wani gangami ko taron manema labaru da ya taɓa haɗawa saboda an sace wani, ko kuma wani kiraye da ya ma gwamnati ya tada murya, ya buga benci, ya tada jijiyon waya akan cewa Bungudu babu tsaro. A zo a gaya muna ƙwara guda da shi ciyaman ɗin yayi lokacin da yana cikin yanci. Gwamnan Zamfara, ka adalci, ka ce ba a sulhu kuma ba a sulhu, kuma ka ce ba ka biyan kuɗin fansa, kuma mun yadda mun tabbata. Saboda haka a je a san yadda za a anso ciyaman, yan uwan ciyaman su anso shi, saboda kowa yan uwan shi ke anso shi.
Saboda shigar gwamnati cikin an so mutane da biyan kuɗin fansa shi ke sa a ci gaba da sace mutane. Mutumin da aka sace bayan an sace ciyaman ɗin, alƙalin jihar Kebbi, 'yan uwan shi sun ce sai da suka biya naira miliyan 50 aka sake shi. Shi ciyaman, ina yan uwan shi take? Ina yaran shi? Ina abokanan shi? Ku je ku san yadda za ku yi ku an so shi. Kar ku sa gwamnati cikin wannan matsalar, saboda idan aka sa gwamnati ciki, za a ci gaba da sace mutane, ana ce ma gwamnati ta je ta biya kuɗin fansa. Sannan za a hana yan uwanmu zuwa makaranta, yara su a hana su zuwa makaranta, a hana su zuwa kasuwa, a hana su zuwa abubuwa, saboda an sai a ɗauke mutum gwamnati za ta biya. Za a ci gaba da kwashe mutane, massive captivity za a yi. Saboda haka wannan mataki da gwamnati ɗauka yayi daidai, kar ka biya kuɗin fansa, yan uwan shi su an so shi. Kuma ba mu ji daɗi ba, muna jajanta ma al'ummar Bungudu, muna jajanta ma yan uwan shi. Sannan su ma wanda aka kashe yayin kare shi ya kamata a taimake su, kamar yadda yan uwana suna ta faɗa. Allah ya sa mu dace, Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya, Allah ya kawo mana tsaro mai ɗorewa, Allah ya ƙara ma gwamnan Zamfara Dauda Lawal hangen nesa da fikira da imani da tausayi da jinƙan al'umma. Kuma muna jin daɗin da ke gudanar da mulkin shi, babu cuta babu cutarwa, gaskiya guda ce. Muna ma fata alheri, Allah ya sa mu dace.